Wani ɗan stone ɗin ko wani abu makamancin haka. Amma ga shi kamar yadda kuke gani, zan samar da wata kwalliya ne kamar da tuta haka. Saboda haka kamar yadda kuke gani, zan samar da round da pieces ɗin da yake hannuna. Zan yi round kamar yadda kuke gani, zan yanka pieces. Bayan ka yanka, sai ka kama kowanne daga cikinsu. Kamar yadda kuke gani, na ninka shi haka, sai na ɗinka shi. Wato gurin kyau ne, ba wai a baibai na ake ɗinka shi ba, a daidai ɗinsa sai ka ɗinka. Wato idan ka ɗinka shi ka zo rabi, sai ka tsaida ɗinkin, sai ka ƙara ɗauko wani, sai ka ninka shi. Shi kuma daidai inda wannan rabin ya tsaya, shi kuma daga nan farkon ɗinkin zai ɗora. Kamar yadda kuke gani, ya kai rabi, to zan ninka shi, sai in ɗora shi. Shi kuma sai a fara daga nan a haka, a haka, a haka, ina tafiya har sai na gama wato jona pieces ɗin wato da na yanka. Kamar yadda kuke gani, gashi na zo rabi na tsaya, zan ƙara jona shi ma wannan, zan ɗinka shi har izuwa ƙarshe. To ga yanayin hanyar da na bi wajen samarwar kamar yadda kuke gani. Bayan na samar da shi kuma, zan samo zare da allura, zan zo zan wato ɗinka shi, sai kuma na zuge shi, sai mu ga abin da zai bayar. Amma ga yanayin yadda ya kasance yanzu. Wannan zare da allura ne, can gefen bakin inda na ɗinka daga can ƙasa shine nake kama nake tattare shi, na shiga na fita, na shiga na fita, haka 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 har sai na je ƙarshe. Sannan bayan na je ƙarshe, sai kuma na zuge shi. Kamar da kuke gani, na zo ƙarshe, zan haɗa shi da wannan ɗan uwan, zan zuge shi, za ku ga yayi round. Saboda haka zan kakkama in zuzzuge shi, sannan sai na gyaggyara shi kamar yadda za ku gani idan kuna biye da mu. Saboda haka za ka zuzzuge shi, zai matse sosai. Idan ya matse, shi ne zai baka abin da kake so, wato abin da kake da buƙata idan ka matse shi ya matsu. Kamar yadda kuke gani, gashi abin da ya ba mu. Wannan shine abin da muka samar. Saboda haka shi za mu jona shi a jikin rigar. Za ka saka masa ɗan stone haka, sannan sai ka ɗora shi a jikin rigar. Gashi kamar yadda kuke gani, wannan shine samfur ɗin, wato yanayin abin da ya ba mu. Idan ba lallai ne sai ka bi wannan hanyar ba, kana da wani abin da zaka saka, wataƙila zai fi maka sauƙi. Idan kuma kana da damar da zaka yi wannan ɗin, zaka iya yin guda ɗaya ka sa shi daga tsakiya, ko kuma ka yi guda uku ka saka ɗaya tsakiya, ɗaya gefe, ɗaya kuma, wato zai zama gefe da gefe da kuma tsakiya duka ka sa shi. Wannan shine stone ɗin da wato na saka. Kamar yadda kuke gani, zan ɗinka shi, gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan na saka shi, sai kuma na zo sai na manna a jikin rigar, wato na ɗinka a jikin rigar daga daidai tsakiyar, tunda ni guda ɗaya ne. Amma idan guda uku zaka yi, zaka saka shi ne ɗaya a gefe, ɗaya a tsakiya, ɗaya a ɗaya gefen. To shine ya danganta da yadda kai kake da buƙata ko kuma yadda kake so style ɗin ya kasance. Saboda haka gashi kamar yadda kuke gani, zan zo zan ɗora shi a gaban rigar. Zan duba daidai tsakiyar rigar, wato a jikin wannan abin da na lanƙwasa ɗazu, a nan kenan, daidai nan, a nan zan ɗinka shi. Saboda haka zan saka zare da allura na, zan ɗinka shi, zan fito da shi, zan wato saka shi a jiki, zan ƙara koma haka haka, zan ɗinka shi, zan tabbatar da ya ɗinku ya kama sosai. Saboda haka idan ka ɗinka shi ya kama sosai, shine zai daɗe a jikin rigar, tunda rigar yarinya ce. Idan baka ɗinka shi ya ɗinku ba, za ta iya tsinke shi ma. Saboda haka ka ɗinka shi sosai ƙwarai da gaske, ya kama sosai da sosai, sannan sai ka yanke shi. Bayan ka yanke shi ne zai baka yadda ake da buƙata. Kawai wannan rigar zip ne ban sa mata ba, kuma zip ko da yaushe zan iya zuwa zan saka mata. To kamar yadda kuke gani, ga yadda wato rigar mu ta kasance. To muna godiya sosai.